Zaman da aka ta yi ya kai ga gayyatar waɗansu mutane da ake zargi da su suke ƙera makaman da ake amfani da su wajen wannan harka ta daba daga bayanan da aka samu. Alhamdulillahi, su ma wasu a cikinsu sun fara zuwa, an fara tattauna da su, wanda alamu dai gaskiya wato kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Na farko, wannan gayyata da aka yi da kuma wasu da suka miƙa wuya da kuma makaman su suka kawo, harka ta daba a cikin ikon Allah da ƙwacen waya gashi abin ya ragu sosai, wato mukan daɗe ma ba mu samu rahoto ba. Sannan bayan wannan, su kansu makera wanda aka gayyata, wasu a ciki ma sun kamo mana irin waɗannan ɓata gari da suke kai musu ƙarfi akan cewa wato ai musu waɗannan makaman. Haka zalika kuma, dan ganin cewa an ƙara jawo su jiki, irin gudunmawa da kuma niyya da suka nuna na zaman lafiya, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarni wanda an gama duk shirye-shiryen da ya kamata na ganin cewa mafi yawancin su matasa ne, an zo an zauna da su, an shirya wani gagarumin wasan ƙwallon ƙafa don su san cewa ba kyamatar su ake ba, ana jawo su a jiki, sannan kuma su ba da haɗin kai domin ganin cewa an magance duk wata wato nau'i na daba.